Alaikum wa rahmatullah masu sauraro, ana tare da wannan babban makaranta tamu kenan ta Adda'i ila da wata Amirul Wa'izina a ƙarƙashin jagorancin Malam Zakiru Musa Nafsul Kamin. A yau ma dai kamar kullum insha Allah ana tare da babban malamin nan namu a Sheikh Malam Hassan Sanusi Abu Ruqayya kenan cikin raddi da zai gabatar ga wani mutum kenan mai suna Abbas insha Allah a ƙasa Agadez. Insha Allah wannan dai shine majalisi na farko wanda Maulana Malam Hassan zai gabatar kenan zuwa ga wancan mutanen na Agadez masu kiran kansu malamai kenan su Abbasihiya. Akarmakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أزواجه أمهات المؤمنين وعلى أصحابه الأكرمين الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'a masu sauraron mu a daidai wannan lokaci kuma a wannan kafa ta mai albarka mai suna Adda'i ila Da'awati Amirul Wa'izin hafizahullahu wa ra'a. Barkanmu da saduwa a daidai wannan lokaci da aina wato da fatan kowa yana cikin koshin lafiya kenan. Al'umma masu sauraron mu da ma waɗanda za su saurare mu nan gaba kenan, muna wa kowa fatan alkhairi. To alhamdulillah, ba ta ɓata lokaci ba, kamar yadda bayanin mu ya gabata ko kuma jadwali ya gabata bisa sanarwa da muka yi cewa insha Allah subhanahu wata'ala za mu yi karatu wajen ba da ansa, wanda wannan karatu za mu ce sunansa ma za a ce wato raddi kenan zuwa ga ɗaya daga cikin wato masu ikirarin malunta a ainihin wato Agadas kenan can Nijar, mai suna Ustaz Abbas. To wannan bawan Allah Ustaz Abbas ya yi maganganu a lokacin da a zaƙin abin da yake ruɗarsa, ya maganganu game da janibin maulanmu wato al'imamu Mujaddid hafizahullah wa ra'a, wato al'imamu da Jabbar kenan. Ya yi maganganu na ɓatanci sosai wanda wato a lokaci ba zai iya ba mu iya tandanna irin kalmomi da kuma abubuwa da yake ta faɗa a kansa, wanda kuma alhamdulillah abin da muke ƙara godewa Allah kenan, duk lokacin da mutum ya zo zai yi karatu game da janibin al'imamu da Jabbar, to za a gani daga farkon karatunsa ko wanda bai yi karatu ba da ya saurara zai ga ba komai ba ne a ciki face tsabar hasada. Lokacin da mutum ya zo ce zai yi karatu, kamata ya tabbatar da karatu, amma lokacin da mutum ya zo ce zai karatu zai, amma da fari ya fara da zage-zage da wani ɗan iska ne shi, kamar da haka dai ta faɗa, za su tabbatar da mutumin banza don a guje shi. To kaga kenan wannan kaɗai na nuna cewa ba karatu aka zo yi ba, a'a an zo ne wato ba don komai ba face kawai don a bayyanar da abin da yake cikin zuciya na hassada. Kai kadda mu ɓata lokaci, a taƙaice insha Allah ku biyo mu cikin karatu gadan-gadan, za mu matsa muryarsa bisa abubuwan da yake ikirari na ilimi, mu gani shin ilimin ne. To muna sauraron, muna roƙon yan uwa da saurare mu baki ɗaya, sai ku zamanto alƙalan kanku, imma na ɓangaren sa ne, imma na kowane ɓangare ne wanda zai saurari wannan karatu namu, sai ka ɗaura akan mizani don kar ka zamanto kamar wata dabba da ake janka. Wanda kuma dama wannan tafiya tamu mai albarka haka dama ta gada. Almajirin da ke tare da malam da ma duk wanda ke sauraron shi yana sauraron malam ne da hurriya da yanci. Shi yasa kake gani babu makaranta mai hurriya wanda take ɗaukaka a wannan zamani namu kaman makarantar Ashabul Kahfi Raqim. Ita ce makarantar da malamin zai biya ma karatu a wurin, zai ce da kai abin da na biya ma ban ce ba dole sai ka yi da shi, ka koma ka yi muraja'a, abin da na ce ma kaza kaza ka diba daidai ne, in ba daidai ba ne kai magana. Babu a duniyar musulunci a wannan zamani mai ba da wannan hurriya kamar Malam Jabbar. To a gurguje za mu matsa bayanan da wannan bawan Allah Ustaz Abbas ya ta yi game da janibin malam, wai malam yana an kawo Sahihul Bukhari, saboda haka shi kuma suka tashi a kare Bukhari. Ni da rasa mutane ne yake damun su. Shikenan kawai da aka fidda kuskure daga gurin Imam Bukhari addini ya lalace.
Amma idan aka ce mutane suna allantar da wani, suke cewa ba haka ba. Yanzu Imam Bukhari, yan wadan Allah, da yana raye, dan an ce a cikin littafin sa akwai kuskure, an fidda wani abu an ce ba daidai bane, shikenan zai zama to abin tada jijiyar wuya. Annabi ne shi da ba zai kuskure ba? Waye shi da ba za a gyara mar ba? To amma da yanwa ku saurare mu ku ji insha Allah subhanahu wa ta'ala, ba ta bata lokaci musa tsanaki, mu danna muryarsa ya faɗi abu sannan ba shi ansa, mu gani shin ilimi ne yake magana da shi ko kuma hasada ce zalla. Kamar yadda muka faɗa muku, mafi yawanci hasada ce kawai, shege ce take motsawa a rasa ya za a yi da ita, sai a zo da kila ta a bayyana duniya ita. Wato ra'atu makaruhi sarira ce, sarira ne, wato an yafshi shine ko ake bayyanawa. Ku saurare mana shi ku ji uwa, ku sa kunnen ku ku saurara insha Allah.
Amma kaga Imam Daraqutni da kanshi imami ne, har yanzu za a kira shi imam ake cewa, amma shi da kanshi maganganun shi, wani iko Allah, Allah bai sa suka samu karbuwa a cikin bakunan malumma ba.
To alhamdulillah, da fatan dai kun saurara yan uwa. To alhamdulillah, da fatan yan uwa kuna biye da mu, kun ji abin da ya faɗa, wanda wannan bayan biyo baya da ainihin wato cin mutunci ga malam, wai malam yana taɓa hadisan da suke cikin Sahihul Bukhari, abin da Sahihul Bukhari an yi ittifaki akan cewa duk abin da ke cikin sa ingantacce ne, da haka haukan mai hauka ko mai kaza kaza kaza. Bayan ya gama cin mutuncin malam, shine kuma yanzu ya kawo cewa wai akwai babban malami wanda sun yi zamani da Imam Bukhari, shine al-Imam Daraqutni, shi ma ya gwada wannan, amma gwadawa da ya ci nasara ko bai ci nasara ba. Wa Imam Daraqutni kansa da ya taba hadisan da suke cikin Sahih Bukhari, malamai da suka biyo ba su yarda da shi ba. Dan Allah ya uwa, mai irin wannan kalma shine kuma yake kirarin da awar malanta, har yake ƙoƙarin ya ga ya gyara manganin malam Jabbar. Na tabbata wannan karin ce komai duk ɗalibin ilimi ya so maganar ba ta fito daga bakin ilimi ba. Ya kamata Malam Abbas a koma a yi karatu da kyau. Wannan kalma abin kunya ce ɗaliban ka idan suka ji ta. Dan Allah ya ku sake sauraron ta da kyau ku ji kafin mu bashi ansa a kai. Kalma ce wannan ta ilimi ko kuma ta hasada? Ku saurara ku ji.
Amma kaga Imam Daraqutni da kanshi imami ne, har yanzu za a kira shi imam ake cewa, amma shi da kanshi maganganun shi, wani iko Allah, Allah bai sa suka samu karbuwa a cikin bakunan malumma ba.
Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa Imamu Daraqutni kansa maganganun su dai a cikin Sahih Bukhari na ba abubuwan da suke cikin Sahih Bukhari ba samu karɓuwa a bakunan malumma ba. To yan wa, dan Allah, magana nan ilimi ce ko kuma jahilci ce? A cikin abu guda biyu dai muna so yan wa ku tabbatar mana. In ma Malam Abbas da kanka ka yarda da jahilci ne ka faɗa, baka yi karatu ba, in ma kuma ya zamanto wato ƙarya ce kai wa malamai. To yan za mu koma saurari malamai, tunda shi da bakinsa ya furta cewa Imamu Daraqutni shine farkon malamin da ya fara naƙadi da hadisan da suke cikin Sahih Bukhari da kuma Muslim. Don haka farawa nan da ya yi, babu malaman da suka bi shi, kamar yadda kuji da ya faɗa da bakinsa, ya ce babu malaman da suka bi sa. To da yan ku so ku biyo ni mu ji da gaske ne abin da ya faɗa, malamai ba su biyo bayan Daraqutni ba suka taɓa Bukhari su ma. Shin maganan ta Malam Abbas jahilci za mu kira ta ko kuma ƙarya akan maluma? To ku biyo ni yanwa, ga kaɗan daga cikin shashen maluman da suka soki Bukhari don mu ji shin magana da Ustaz Abbas yake faɗa cewa malamai ba su yarda, ba su biyo bayan abin da Imamu Daraqutni ya faɗa ba, ma'ana ba a ɗauki maganarsa ba, ba a ji maganarsa ba ta taɓa hadisan da suke cikin Bukhari, duk malamai sun bar shi a sahihinsa. Gaskiya ne ko kuma ƙarya ce Malam Abbas yake yi? Ku biyo mu yanwa. Malami na farko, tunda yana ikirarin cewa shi Daraqutni shine farkon malamin da ya musa Bukhari kuma sun yi zamani da Bukhari, to zan ce da kai malam kamanta da yake dama ba sun kake ba. Akwai malamin da shi ma ya zamani da Imam Bukhari, shine al-Imam Tahawi, malamin aqida. Wannan kana buƙatar aqida sahihiya bisa ittifaqan Imam Tahawi kenan ƙarshe.
Da haka al-Imam Tahawi yana daga cikin malaman da suka musa hadisan Sahihul Bukhari, wato bisa ainihin wato hujjoji ko masu ƙarfi, kuma bayan ya tarwatsa Bukhari babu wanda iya ƙwatar Bukhari. Wannan malami na farko kenan, duk za mu kama shi insha Allah subhanahu wa nan gaba. Sai malami na biyu akwai Sheikh, bara mu kama daga nan baya baya, akwai Sheikh da ake kiransa Ibn Usaimin, wanda yake ya zamani a nan Saudiya, bai jima da rasuwa ba. Wannan shi Ibn Usaimin kin wannan shi ma yayi magana akan hadisan da suke cikin Bukhari da kuma Muslim, kamar misalin hadisin Isa da kuma hadisin Dajjal, wato kuma hadisin Jassasa. Wannan Sheikh wato Usaimin kenan ya yi magana akan rashin yaddarsa akan wa'annan hadisai wanda Imamu Bukhari ko Muslim suka rawaito su. Wannan malami na biyu kenan. Malami na uku akwai Sheikh Bin Baz. Bin Baz dai kowa riga ya san sa, shi ma malami a nan Saudiya, shi ma ya yi magana kan shashin hadisan da Imamu Bukhari da Muslim suka ruwaito, ya soke su, ya tabbatar da basu inganta ba. Dan Allah ku ƙara na wannan magana ta Ustaz Abbas cewa maganar da Dara Kutuni yayi, ma'ana sukan da Imamu Dara Kutuni ya kawo Bukhari na cewa a cikin kakwa hadisan da basu inganta ba, ba ta samu karɓuwa ba a gurin malama. Shin waɗannan ba malama bane yanwa, ko kuma jahilci na sa ba kake bayyana ba? Wannan kenan, mun kawo malamai uku. Sai malami na huɗu akwai ainihin wato al-Imam al-Hafiz Abu al-Fayd al-Ghumari, al-Imam wato Siddiq al-Ghumari kenan, wanda ya wafati hijira tana 1380. Wannan babban malami shi ma ya rubuta ma littafi musamman mai suna wato al-mughayyir ala al-ahadith al-mawdu'a fi al-jami' as-saghir, wanda cikin ya maganganu akan hadisan Bukhari da kuma Muslim, kuma yayi fata-fata da su. Haka nan malami na biyar akwai al-Imam al-Albani. Imam al-Albani yan uwa yana da littafai masu yawa wanda a ciki ya yi suka a cikin Sahih Bukhari, sukan da ba adadi. Da ya ga wani hadisi sai narka mai wuta, ya ce wannan ai hankali ba zai ɗauka ba, ya fata fata da hadisi na Bukhari. Imam al-Albani littattafan suna da yawa, za mu zo nan gaba mu rufe da shi kansa. Haka nan malami na shida akwai Allah a wato malami na shida akwai ainihin wato al-Imam Ibn al-Jawzi al-Hanbali. Yanwa al-Imam Ibn al-Jawzi, wanda dai malamai bayan faɗa muku musamman Ahnaf sun san matsayin wani al-Imam Ibn al-Jawzi al-Hanbali. Musamman Hanbalawa sun san kowane ne shi. Ibn al-Jawzi al-Hanbali ya yi fata-fata da hadisan da suke cikin Bukhari, ba ɗaya ba biyu ba uku ba huɗu ba, ya saka sa cikin kwandon zubala mazbara. Shin maganan ka da kake cewa ba malaman da suka bi bayan Dara Kutuni gaskiya ce dama, ko kuma Malam Jabbar ne kawai kare na hasada ka tashi akai saboda shi ilimin sa ya kai ya iya ba'afawa bisa yanci da hurriya, shine kake hasada kai Allah baka wannan ilimin ba dan Allah ya baka ba, kuma haka kake kore cewa wa'incan magabatan na Malam Jabbar da suke ba'afa Bukhari ba su samu magoya baya ba? Sai da kun har ba haka ya faɗa, wai Dara Kutuni bai samu wanda suka goyi bayansa ba wajen ba a hadisan Bukhari. To yanzu kaɗan mun kama muku malamai shida waɗanda su ma sun soki Bukhari. Bari mu kara muku na bakwai. Akwai al-Imamu Ibn Rajab al-Hanbali. Ibn Rajab yanwa shi ma ya yi soki hadisan Bukhari da Muslim ba ɗaya ba biyu ba. Na takwas akwai Ibn Taymiyyah al-Harrani, wanda kuma wannan dole bai zai kawo tuka malam ba, ba sai an ce mai komai ba. A cikin sahih, a cikin Minhaju, a ina ne zaka je hadisi ko Bukhari ya kace ina ba shi kadai ba ne ka rawaito ba ina da shi ba, yayi fata fata da hadisin Bukhari. Ibn Taymiyya na daga cikin malaman da suka musa hadisin da Bukhari ya rawaito. Na takwas akwai, a na tara kenan, akwai al-Imam Zahabi. Imam Zahabi ma ya soki wasu ba'arin hadisan da suke cikin Sahih Bukhari. Na tara ko kuma na 10, Ibn al-Qayyim kansa ya soki hadisan cikin Sahih Bukhari. Na 11 akwai Ibn Hazmin, wanda shi Ibn Hazmin.
Allazi qata'a bi anna fi sahihaini ahadith mawdu'atun wa naqala hadha al-kalam anhu al-hafiz al-iraqi. Al-hafiz al-iraqi mai alfiya na dai yanwa shahararren malamin nan shine ma ya nakalto maganar Ibn Hazm al-Andalusi, ya yi yankai ya fidda ma shaku, ya tsaya da kansa ya ce ya tabbatar da a cikin sahihaini akwai hadisai mawdu'ai na ƙarya. Mala bas, ina kake a ilimi? Duk ilimi ta tafi ta barka baya, har yanzu akwai irin ku haka dama, kuma haka zaka yi magana kan ilimi. Ana da ya kamata wani littafan nan a ce ka je ka bibiye su, ka ga malamai suka faɗa kai, har da zaka zo cikin duniya kana gaya duniya wai Daraqutni kansa dai ba a hadisan Bukhari, babu wasu malamai da suka biyo baya suka ɗauki irin aƙidarsa. To wayannan kenan. Yanzu mun kama malami na 12, ga na 13. Yanwa kai, bari mu zo Bukharin kansa. Yanwa, magana babbar magana, Imamul Bukhari kansa, yanwa, shi da kansa ya yi magana akan shashin hadisan da Muslim ya ba a fase soki. Haka shi ma Muslim da ta ci gida ya yi magana a ba'alin shashin hadisan da Bukhari ya kai soke su. To bawan Allah, ya haka, ya haka. Na 12, na 13 kenan. Na 14 akwai Imamu Dara Kutunin kuma kansa. Eh, shi da ma yana da littafi ne ma wanda kai ma ka faɗi sunansa, al-ilzamat wa tatabbu. Na 15 akwai Imamu Abul Fadl Ibn Ammar ash-Shahid, ya da littafi mai suna Ilal Ahadith fi Kitab sahih. Na 16 akwai al-Imamu Abu Ali al-Ghassani, sahibu kitab التنبيه على الأوهام الواقعة في المسند الصحيح للبخاري. Sannan ya sake buga ma wani littafi mai suna التنبيه على الأوهام الواقعة في المسند الصحيح لمسلم. Dukkan su ya buga mata tambarin hadisai rubabbu a ciki. Duk wa'annan malaman kawai littafi suke yi ba su kutum saboda kawo falmaki a cikin Sahihul Bukhari da kuma Muslimin. Wannan 16 kenan. Na 17 daga cikin malaman da suka yi naƙadi a cikin hadisan Sahih Bukhari akwai al-Imam Abubakar al-Baqillani, la ilaha illallah, malamin da malamai suke cewa lisanu Ahlus sunna kenan a zamanin sa. Shi ya tuli kambun ahlus sunna na duniya gabaki ɗaya, ya kai farmaki a cikin Sahih Bukhari. Bayan Allah, zai ayi karatu da Allah. Na'am, wayannan kenan. Wa ai haƙuri dai, za mu dan zazzano kaɗan ko da ba da yawa ba ne, saboda mu ba shi Malam Abbas ansa game da batunsa cewa ba wai Malam Abdul Jabbar ba, Imamu Dara Qutni kansa da ya soki hadisan da suke cikin Bukhari ba karɓi magana ce ba, babu wanda ya biyo bayansa akan taɓa Bukhari. To shi yasa muke so mu dan bayyana jahilcinsa domin ya tabbatar hasada ce kawai ke Malam Jabbar, saboda Allah ya haɗa su zamani da shi. Amma ina magana da yake faɗa ko jahilai ba su faɗe ta ba. Wannan shine. Da haka malami na 18, na 18 akwai Abul Ma'ali Al-Juwaini, Imamul Haramaini, shi ma ya daɓi shashin hadisan da suke cikin Sahih Bukhari ya soke su. Haka nan na 19 akwai al-Imamu Abu Hamid al-Ghazali, la ilaha illallah. Kai kana maganar sufanci, ga suka Ghazali sun taɓa hadisan Bukhari, kana can kana barci kana ma bana hasada a wofi. Haka nan da ma wani sau waɗanda suka soki hadisan da suke cikin Sihahu, wato ko Bukhari ko Muslim. Waɗannan suna da yawa, waɗanda suke kuma malamai ne sun ma yi yanke sun ce kawai a cikin Bukhari akwai hadisan ƙarya. Eh, bal minhum man qala fi ba'dha annahu kadhibun qat'an wa kazzabuha tamaman. Daga cikin malamai akwai wanda suka yi yanke ko shakku ba su yi ba, suka ce kawai la shakka a cikin Bukhari ga hadisai na ƙarya qat'an, suka yi waje da su, suka ce tamaman, kar ku ce komai, hadisai ne kawai na ƙarya waɗannan kadibun. Malami na 20 akwai al-Imamu al-Allama Jalaluddin Suyuti, la ilaha illallah, dala ta ci gida. Dan Allah ka musa duk makaman littattafan da mu biya masu a gaban ka. Imamu Suyuti kansa radda jumlata ahadisi fi sahihaini, ya mayar da taron hadisai da suka zo a cikin Sahihul Bukhari da Muslim a cikin buhus ko kuma bahas nasa shi da yau da suke daban-daban da mutum ya biyo mu zai same su, yadda Imamu Suyuti shi ma ya fata-fata da shashin hadisan Bukhari. Malami na 21, Muhammad Rashid Rida, babban malamin nan na can abin nan ne ko can wannan can wajen abin nan ne yake, na dai manta wancan sunan kasa. Wannan dai malamin da yake shahararre, sahibu tafsir, ma'abocin tafsiri ne shi ma dai wannan babban malamin a Sheikh Muhammad Rida, yana da tafsiri shahararre. To shi ma ya ba a hadisin Bukhari mai suna Tafsirul Manar. To shi ma wanda kuma shi wannan malamin ƙarƙashin bayanansa ne ma a Sheikh wato bin Usaimin kenan kansa shi ma ya turo na kari, ya ce lalle kam wannan hadisin baya da kyau, saboda shi abin da yake faɗa shi Imamu wato Muhammad Rashid Rida yake cewa in sahha hada hadith riwayatan fa hada taraddud an min an-nabi sallallahu alaihi wasallam في مكان الجزيرة التي ذكرها تميم الداري في أي البحرين هي أم إبرا يزوى دي كرشي. Da haka da ya zo akan hadisin Jassasa, shi Imam Muhammad Rashid Rida ya ce wannan hadisin babu yadda za a yi, ko da mataninsa ya inganta, hadisin Jassasa wanda Muslim ya rawaito, hankali ya ɗauka, ya ce ina ba zai yi ba, saboda ni an faɗi taraddudi, ma'ana ba a tsaya ba, an tabbatar da shakku wajen ba da labari. Ya ce wannan ko abu ne wanda ke koyar ne daga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ma a Sheikh Usaimin rahimahullah yake faɗa da kansa, yake cewa annafsu la tatma'innu ila sihhatihi an annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace rai ba ma za ta iya nutsuwa ba ta yadda da cewa wannan hadisin na annabi ne kwata kwata. Kar ma ka kalli sanadin ko matanin da ka ji ma, ya ce wannan da ka kalli matanin wannan kawai ranka ma in dai mumini ne kai ba za ka yi da wani hadisin da su sai hawa suka fidda shi ba na jassasa kinnan. Yace da ma fi siyaqi matnihi min al-nukara wa qad ankarahu Sheikh Muhammad Rashid Rida fi tafsirihi inkaran aziman li'anna siyaqahu yab'adu an yakuna min kalam an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Imam bin Usaimin ya ce lalle wanda ka jima za ga hadisi wanda yake daga matanin sa ma akwai nakara. Yace ga malam Muhammad Rashid Rida da kansa cikin tafsirinsa yayi inkari game da hadisin nan da yake cikin sahih, inkari mai girman gaske, yayi fata-fata da shi. To Malam Abbas ya haka malami 21 kaɗan, Allah kana gurguje na kama duka sun yi fata-fata. Barin ciki ma na 22, fatawan lajinar da'ima lil bu'uth wal ifta tanan Saudiya gabaki ɗayanta, in ka ta kabuda juz'i na biyu, ina ga juz'i na biyu ne ko inda manta ba na yarin, barin baka lambar fatawar ma, ka koma namba a fatawa mai namba 20,000, na'am, a fatawa mai namba 20,422 za ka yi sun ce su'al: hal sahihun anna samahata Sheikh الوالد محمد بن عثيمين أنكر حديث الجساسة؟ Fatawa ce aka wa, wato tambaya ce ake wa fatawar lajinar da'ima ta Saudiya gaba ɗaya, cewa wai shin da gaske ne samahatu Sheikh wato bin Usaimin ya yi inkarin hadisin da Imam Muslim ya fitar da shi, hadisin Jassasa, hadisin da ke cikin sahih? Al-ijaba, ya suka ce amsa: alhamdulillah wa salatu wa salam, zuwa dai ƙarshe. Sai suka ce fi hadisil Jasasa lam tasbut sihhatuhu inda Sheikh Ibn Usaimin rahimahullah. Sai suka ce lalle hadisin Jasasa ingancin shi bai tabbata ba, musamman a gurin Sheikh bin Usaimin, Allah ya ji kansa. Yace li mu'aradatihi indahu lima huwa asahhu minhu wan nukara fi siyaqihi. Suka ce lalle bai tabbata ba saboda hadisin da ka gan shi za ga yi ma'arada hadisai ingantattu, sannan kuma yana da nukara da kaga da haka ne za ga hadisi ne munkari saboda siyakin sa bai da kyau. To irin wannan hadisan su ne Imamu Abu Jabbar yake tabawa, amma kai saboda jahilci kana cewa shine kaɗai farko, hasada yake a Bukhari. Duk wannan malaman baka san da su ba. Haka sun yi buga ƙirjin cewa ba malaman da suka biyo Daraqutni ma wajen ba Abu Bukhari, shi kaɗai kawai tsaya gurin sa. Wannan jahilcin yayi muni. To yan uwa, da fatan dai kuna biye da mu. To wannan su ne kaɗan daga cikin malaman da suka biyo bayan al'imamu Daraqutni, su ma suke kai farmaki a cikin Sahihul Bukhari wajen kowane malami ya ga ya fitar da gwargwadon abin da Allah subhanahu wataala ya sanar da shi na ilimi na daga hadisan da suke na ƙarya ne a cikin Sahihul Bukhari, ko kuma ba'ifai ne ko makamantan haka.
Kamar yadda Malam Abbas kuka yi da wanda na sautinsa ya ce wai imamin Daraqutni da gare shi ne aka tsaya, shi ma maganarsa bata samu karɓa gurin malama ba wai. To waɗannan malaman su malama ba ne? Malam Abbas, kai ne malami, duk waɗannan malaman da na zana duk ba malama ba ne? To dukan sun kafa farmaki a cikin Bukhari, sun fitar da na fitarwa, kowa ya kawo. Malam Jabbar ne kawai karina, shi ne bakin hasadaka. To ku za ku ji babbar yan uwa, shi yasa jahilci bai da amfani. Shi yasa wani lokacin fa wasu malaman suna a cikin riga za ku su hom, amma wallahi suna shigo gonar Malam Jabbar sai ga an kwaye su. Amma rufe asirin malami wallahi ka ga kyara Malam Jabbar. Duk girman malami kana tuna ne kasa yana faɗowa gonar Ashabul Kahfi, wallahi ana koma a ya ce shi kawai sai gashi inda zai ki ban Allah. To ka tsaya ku ji Allah wata gurin gunduma yan uwa, kai jahilci Allah kare mu. Ku tsara ku je uwa.
Amma kaga Imam Daraqutni ke da wannan tuta ta wannan aiki ba ta sun san wa'ancan mutane ne suke ma hidima ba su da labari. To ko shakka babu, in ka ji mutum yana magana akan Sahih Bukhari da zance na batanci, to hidima ce yake ma shaitan ba da labari.
La hawla wala quwwata illa billah. Ko shakka babu, kana ji in kun ji mutum yana magana akan hadisan da suke cikin Sahih Bukhari, to babu shakka hidima yake wa shaidan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu yan kan mace komai, duk malaman da muka gano duk shaidan suke wa aiki dama. Shi yasa zaka abu kawo mana aljabar shi tabbas ka rena shi wannan a zamanin ka yake, amma su yanzu wayan tana suka bace mun fa. Ko ji abin da ke da harfan bi harfin, wai la shakka ma ke cewa duk mutumin da ya suka kai farmaki akan hadisin Sahih Bukhari, babu shakka wai ya ce shaidan ne suke wa aiki. Yanzu dan Allah duk waɗannan malaman shaidan suke wa aiki? Malam kai ne kawai na Allah, kowa na banza ne. Malam Abbas, haba Malam Abbas, ka tausaya kanka. Alal akal kai ba annabin Allah ba ne, kuma kai baka san gaibu ba. Yanzu duk waɗannan malaman kowanne ka ce shaidan yake wa aiki. Kai kai Malam Abbas, ku sake ji da yawa kalmar da mumini ba zai iya jin ta daɗi ba.
Wannan tuta ta wannan aiki ba ta sun san wa'ancan mutane ne suke ma hidima ba su da labari. To ko shakka babu, in ka ji mutum yana magana akan Sahih Bukhari da zance na batanci, to hidima ce yake ma shaitan ba da labari.
La hawla wala quwwata illa billah. Ko shakka babu, duk mutumin da yake magana akan Sahih Bukhari da zance na batanci, ma'ana yana nufin soke hadisin Bukhari, musa mishi ko makamanta haka, shedan yake wa hidima. To kun ji dai malaman da muka kawo yanzu ko? To bara mu dan kare da shafa abin da ke kamar muka ce za mu dawo kan Albani, shi mun dan haska ne kaɗan, ina ga shi zai fi bayyana mana tsirecin ga kai Malam Abbas, dan an samu ja'irai ire-iren ka. Eh, shi yasa yanzu idan muka ma raddin za mu ma shi tabbas raddi ilmi mu Ashabul Kahfi, amma da yake Allah ya kama wani zamani, eh, ka sa akwai yan maja ko kuma yan maja ne da ba. Yanzu zamani ya kai zamani wanda a tsakanin ku akwai kafirci, to yanzu kun zo kun haɗe saboda Ashabul Kahfi ta yayewa duniya hazan da yake damun su. Da haka yanzu tunda kai dan maja ne, za mu canza giyar, zan canza giyar in shiga gurin makotan naku yanzu da kuka haɗe da su yan izala, in baka amsa, in tabbatar ma a ilmance an samu wasu waɗanda suka zo kafin ka suka yi irin waɗannan bayanin, amma sun sha ba su sha ba. Mala Bas, buɗe kunnen ka kaji, bari mu fara baka ansa kan cewar ka da kai duk wanda yake taba abin da ke cikin Bukhari la shakka shi da yake wa hidima. Yan uwa ku biyo ni cikin silsilatul ahadith da'ifa wal mawdu'a ta Albani, ga ta gabana, juz'i na 3, shafin ta 466, akan lambar hadisi 1299. Mai Albani ke cewa? Albani sai ka hadisin innal abda la yatakallamu wato bil kalimati la yalqa laha balan yarfa'uhu Allah biha darajatin zuwa ƙarshe. Albani me ya fara cewa? Yace da'ifun, sai saka mar guduma dan kalma dan ma ka san da wa yake maganar. Albani sukan da ya kawo sai ce ma akhrajahu al-Bukhari, sai ka Bukhari ma nan ba ta farko, ya ce ba ne ka hadisin nan, ba haɗe ka hadisin nan, ya ce ga su sa Ahmad suwaye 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 har zuwa can ƙarshe. Sai ya ce qultu, ni Albani he nace wa hadha isnadun da'ifun wa lahu illatani. Hadisin nan bayan rauni ma iya da illa guda biyu. Wannan wa Albani na kwanan nan.
Kai ya ci gaba da korara bayanai Albani wajen ɓata hadisin Bukhari har zuwa inda dai shafin takara na 469 Albani sai ya rufe cewa an rubuta ma, sai da ma rubuta sunansa. Yamma ku leƙa cikin silsilatu hadisu da'ifa wal mawdu'a, sai da suka rubuta ma sunan na Albani ƙarara, yace innal albaniya qad ta'ana harfan, yanwa qad ta'ana fi sahih al-Bukhari wa da'afa hadithahu, zuwa ƙarshe. Albani tabbas ya soko, ya ka farmaki abinda baka so ka ji kuma na bas ko ka ce duk wanda ya kasance na rashin daɗi akan Bukhari tabbas shi ɗan kewa hidima. To kai cikin su sai to hadisu da iba mawdu'a har ba ma suka wuto ƙara suka ce Albani kad ba'ana ba'ana ya ka suka, ya ka farmaki a ina fi sahihil Bukhari. Ka koma cikin silsilatul ahadith da'ifa wal mawdu'a za ga wannan harfan shafin a juz'i na 3 shafin ta 469 da 65. Sai da ma ya rubuta sunansa, aka rubuta sunansa ma da manyan baƙaƙe, Albani kada ba'ana ya soke hadisin da ke cikin Sahih Bukhari. Sai ka wannan ya ɗora samfur ya ci gaba da suburbuɗin hadisin cikin Sahih Bukhari. Malam Abbas, kana nufin Albani ma daman shi ɗin kewa hidima? To yan maja dole ta ci gida da kun je kun haɗa kai da izala, kuma yanzu ɗan izala ne kake cewa Albanin su shi ɗayan kewa hidima. Gaban da zaka ci izala ko in kun haɗa ido kai da su? Wannan shine tsiyar abin nan kenan. Albani yanzu zaka ce yawa shaɗan hidima, ka ce duk wanda ya soki hadisin Bukhari shedan kawai yake wa hidima, har da rantsuwa wai la shakka ma kai ya fidda shakku, duk wanda ya soki hadisin Bukhari shedan yake wa hidima. To ga shi harfan bi harfin, Albani sai da ya rubuta sunan sa ma a ciki, yace na kai suka, na soki hadisin na Bukhari yayi. To yan wa kun ji abin da yake faruwa kenan. Wannan ko ba komai bane wallahi, ba sai hasada kawai take damun mutum, ya rasa ya zai yi. Ka roki Allah da ya bashi bai wannan Malam Abbas, kai ma zai baka, amma hasada ba ta ma komai. Hasada ta saka aje karatu ka koma aikin jahilai, wannan jahilci ne. Taɓa Sahih Bukhari kawai shedan ne, duk wanda ya taɓa abin da yake cikin Sahih Bukhari shedan yake ma aiki, wannan wauta ce ai. To ku tsaya yin wannan dan takaita wajen bashi ansa kamar na faɗa, zan dan shafi kansa. Akwai waɗanda suka gabace ka kai Malam Ustaz Abbas a irin wannan fikira taka, amma an batar da su tun an riga an shafe ainihin wato matafiyar su. A yan uwa, nake cewa anan, nake cewa ya ishe ni wajen baka ansa kai Ustaz Abbas, rad abin da ya faru tsakanin al-Imam al-Albani da wani malami da ake cewa Sheikh Ismail ibn Muhammad al-Ansari. Malami ne wanda yake kusa yana da tsari shi ma ga tasawufu, amma da yake ya bar Allah, ya ainihin wato zibinta wa zuciyarsa abin da take so, ya shiga aikin zuciya. Ku tsaya ku kai ta kaya tsakanin sa da Albani. Irin wannan ainihin wato a bayani naka shi ma ya ɗauko yi me ya sha. Ku saurari mu yan uwa, yan uwa, ku dawo cikin littafi mai suna Adabuz Zifaf. Ko da ke kafin nan yawa na ku dawo yan uwa cikin littafi suna Adabuz Zafaf, wato na Imam Albani kenan, a shafin takarda na 53, ga abin da al-Imam Al-Albani rahimahullah wato ya kawo mana fissan nan lokacin da shi Sheikh Ismail Ansari ya zo yake tuhumar Albani da ma wai ya fita daga cikin ijma'in musulmi kwata-kwata, yanzu ya bar musulmi, ijma'in musulmi, ya yi can wani jeji daban. Yan uwa, ku ji zancen harafi harfan da harfin irin maganar Ustaz Abbas da yake tuhumar Malam Jabbar da ya bar menene, ya bar menene, yanzu ya tafi wani jeji. Kun ji irin kalmar tashi harfan da harfin, yake cewa Albani ya bar ijma'in malamai musulmi gabaki ɗaya, ya bace saboda wai ya soki hadisan da suke cikin Bukhari. Ga nassin nasa yan uwa, Adabuz Zifaf za ku diba na Adabuz Zifaf na al-Imam Albani, wato fi sunnatil mutahhara kenan, shafin takarda na nawa? Na 53. Ga nassinsa yace: amma al-amru al-awwal faqal, safha ta 7, wa al'amari na farko da ya sa ni wato al'ansari nake tuhumar ka Albani da barin ijma'in malamai, ka ɓace kai, yace amma mukhalafatuhu lil ijma'i.
Magana ta da nayi akan ka Albani, na ce kai ka bar sa, kai ka bar ijma'in musulmi, kai ka wani jeji daban, ka bata. Ku za ku ji mene ne hujjar shi. Yace fa innal ummata ittafaqat ala sihhati ma fi muslimin min al-ahadith wa annaha tufidu al-ilm an-nazari سوى أحرف يسيرة معروفة وهي صحيحة لكنها لا تفيد العلم. كرشيت وتعدى الألباني يرجع إلى هذه الأحاديث المتفق على صحتها. Yace kai Albani ka saba wa hadisan Bukhari da Muslim, wanda kuma al'umma ta ittifaqi akan duk abin da ke cikin ingantacce ne. Da haka wa qad jaffat as-suhuf wa rufi'at al-aqlam min ahadith as-sahihayn. Wai ba shi alƙalami ya riga bushe tana da takarda. Hadisan da suke cikin Bukhari tuni sun zama ingantattu tun ba yau ba. Kai Albani aka taɓa su yau na kamar ijma'i ka bata. Wa illa kanat al umma bi ittifaqiha ala sihhati ma fi sahihi. Yace in ba haka ba, al'umma ta kasance ta yi ijma'i akan abin da ke cikin Bukhari ko duka ingantacce ne. Da ka bace daga hanya kai Albani, kai ka bace. To ku saurara ku ce uwa, kun ji irin maganin da wancan bawan ana al'ansari ke ga Albani, irin maganar Ustaz Abbas ayo da yake ga Malam Jabar, kun ji bambanci? To ku saurara ku ji Albani, amsar Albani ke faɗa. Albani yace: الأول بيان بطلان القاعدة التي وضعها من عند نفسه واتهمني من أجلها ومن أجلها بمخالفة الإجماع. Ga bayani zan yi wajen tarwatsa wannan ka'ida da wannan Al'ansari ya ɗora ta da karan kanshi, har yake tuhuma ta wai na saba ijma'i saboda ita, saboda na saba hadisin Bukhari, saboda ina tarwatsa hadisan Bukhari ne Albani. Albani sai yace: qultu wa hadha al-qawl wahdahu minhu yakfi al-qari'u al-labib an yaqni'a bi jahli hadha al-muta'alim. Yace wannan magana taka kadai da kace na bar ijma'i, na ɓace saboda na soki hadisan da suke cikin Bukhari, Albani yace wallahi wannan magana kaɗai ta wadatar da dukkan ɗalibin ilimi mai hankali ya tabbatar da kai jahili ne. Kada ba kana ji. Yace waftira'ihi ala ulama, kuma kiran ƙarya ne ma kake wa malamai kake cewa sun yi ijma'i. Ustaz Abbas, ina ka samu kai ijma'i? Ka ga Ibn Albani ke faɗa ƙarya ce. Almutaqaddimin minhum wal mutaakhirin, magabatan malamai da kuma da suke mutaakhirai, duk ƙarya ka musu iddi'aihi ijma'i da kace sun yi ijma'i da abin da ke cikin Bukhari babu wanda ba ingantacce ba. Yace ƙarya ce wannan. Yace fa innahum ma zalu ila al-yawmi yantaqidu ahaduhum ba'd ahadith sahihaini. Yace in ba haka ba, har yau abu ne wanda ke sananne a gurin malamai, har yanzu kai har gobe, ma zalu, Albani ce ba su gushe ba, kullum suna kai farmaki suna soke hadisan da suke cikin Bukhari har yau. Ba ni Albani ba, ko ma zalu ba su gushe ba, har yanzu malamai suna soke hadisan da suke cikin Sahih Bukhari. Yace mimma yabdu lahu annahu mawdu'un lil intiqadi بغض النظر من كونه أخطأ في ذلك أم أصاب. Yace malamai suna kawo farmaki a cikin Sahih Bukhari, ba ni Albani kaɗai ba, har yau har gobe har kullum. Kai ya ce bi ghaddin nazar, imma malaman da suka kawo farmaki akan hadisin Bukhari sun samu hujja da karfa wajen tawo hadisin Bukhari ko sun yi kuskure, imma sun yi daidai wajen ɓata hadisin Bukhari ko kuma sun yi kuskure, duk a daidai suke. Halal ne su tawo hadisin Bukhari. Duk wanda ke ganin hakan nan kuskure ne, jahili ne in ji Albani. Ko da mutum ya yi kuskure wajen ba hadisan Bukhari, daidai sunna sai ta magabata ana yi. La ilaha illallah. To kai Ustaz ba ina ka samu wannan abubuwan? Haka Allah yake faɗa cikin Qur'ani: wa in yukadzibuka, ma'ana ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, faqad kazzabat qablahum qawm Nuh wa 'ad wa Thamud. Hal zuwa nake cewa afalam yasiru fil ard fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha aw adhanun yasma'una biha fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. San zuciya yana kai ga mutum hallaka. Ustaz Abbas, jahilci ne wannan a ce har yanzu mastawar ka bata wuce ba ka iya faɗin wannan magana ta jahilci a gaban malamai, wai taɓa Sahih Bukhari hidima ce ga shaitan, saboda malam ya bar Allah ba shi ilimin da zai iya ba a bawa, kai ba ka da shi a jahilcin in kake ya bace wai. To ba shi Albani ya gaya ma malami ya halatta ya soki hadisin Bukhari, har yau har gobe malamai sun tabbatar da wannan sunnar. Kai sawa'un malamin ko da kuskure yayi, Wajen babu hadisin Bukhari bai yi wato malamai ba su zarge shi ba, ya yi daidai ko ya yi kuskure ya yi daidai.
To alhamdulillah yan uwa, an saurari karatu kenan daga bakin Maulana Sheikh Malam Hassan Sanusi Abu Ruqayya kenan. Wannan karatuttukan dai suna zo muku daga babban makarantar mu mai suna Adda'i ila da wata Amirul Wa'izina a ƙarƙashin jagorancin Malam Zakiru Musa Nafsul Kamil kenan. Sai kuma ni mai rikodin mai suna Abubakar Muhammad Aljabbari Al'agadasi muke ce muku wannan shine ƙarshen majalisi na ɗaya wanda aka yi raddi kenan ga zuwa ga 'yan maji Agadas, su Abbas Yahiya kenan, masu kallon kansu a matsayin malamai. Insha Allah a biyo mu, kuma za a rinƙa bibiyan mu domin jin yadda za ta kaya har zuwa ƙarshen majalisin insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu haɗu a zama na gaba. Kuma mai neman wannan karatuttuka za a iya tuntuɓar mu akan lambar mu ta WhatsApp, kuma za a iya saukewa akan Telegram wadda ita ce 94 18 27 48 insha Allah, ko a tuntuɓi Ayatullahi na nan garin Agadas kenan na unguwar Liman insha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah masu sauraro, ana tare da wannan.